الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka saba a ci gaba da karatunmu na tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda muke ya wannan masallaci na Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahimahullahu ta'ala da ke birnin Azare, kasuwar Kaji, jihar Bauchi, Najeriya, a cikin wannan littafi na Ar-Rahiqul Maktum, bahasun fi siratin nabawiyya ala sahibiha afdalus salati wassalam, wanda fadilatu Sheikh Safiyu Rahman Al-Mubarakfuri ya rubuta rahimahullahu ta'ala. A yau za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Darasi na 19, haka ne ko? Suwarun min al-mujtama'il arabi al-jahili, ga waɗansu surori daga cikin zamantakewa na Larabawa a zamanin jahiliya kafin musulunci da Alƙur'anin da manzon Allah ya zo ya gyara su. Ina fata an gane. Ya ce ba'da al-bahthi an siyasatil jazira wa adyaniha, bayan binciken da muka yi dangane da jagoranci na Jaziratul Arab da kuma addinai daban-daban, na Yahudanci ne, na Nasaranci ne, na Majusanci ne, na bautan gumaka ne, bautan wuta ne, da maganan bokanci da camfi da menene, duk mun gabatar a baya. Ga kuma shugabanci daban-daban waɗanda suke masu ƙarfi da waɗanda suke watse, da tsari irin na shugabanci a zamanin jahiliya kafin bayyanan manzon Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Duk waɗannan bayanai sun gabata. Yace yajmulu ko yajmulu bina, yajmulu bina, yana da kyau gare mu an nulqiya shay'an min ad-dawi ala ahwaliha al-ijtima'iyya, yana da kyau mu dan bantaro waɗansu misalai na halayen zamantakewa a tsakanin Larabawa kafin zuwan musulunci, don ka gane yadda shari'ar musulunci ta yi musu tasiri. Wal iqtisadiyya, da na tattalin arziki. Kun san wannan bayani ma musamman a yanzu ana bukatan haka. Saboda an ƙyale mutane wajen tattalin arziki, to wanda ya fi ƙarfi shi zai danne marasa ƙarfi. Kawai mutum zai ta tattaro dukiya amin halalin amin haramin. Wal khuluqiyya, sa'annan kuma da na ɗabi'u, halaye. Wani lokaci ana samu hali na kirki, wani lokaci kuma kan samu halin banza. Sai ga wanda ba musulmi ba yana da wata ɗabi'a tana da kyau, musulmi kuma yana da mummunan ɗabi'a. Allah ya sauwake. Wa fi ma yali bayanuha bi ija, cikin abin da yake tafe bayani ne a taƙaice. Alhala al-ijtima'iyya, za mu fara da hali na zamantakewa. In an ce zamantakewa ana nufin yadda suke zaune da tsare-tsaren yadda suke zaune. Suna zaune ba tare da aure ba ko da aure? Me matsayin aure? Domin duk abin da ya shafi zamantakewa, aure shine kan gaba. Saboda haka duk wanda ya kai shekara 40, 50 bai aure ba, to wannan za a ce ya haƙura ne ko yaya? Mutumin da ya kai shekara 40 ko 50 bai aure ba, da yiwa yana da problem. Kuma in mutum ya kai wannan Munzali, sha'awan da za a ɗora masa zai yi baya, ko sha'awan da aka ɗora masa zai yi baya.
Wasu malamai sun ce sha'awan taki take yi, tunda Allah ya ce zuyina lin-nasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harthi dhalika mata'ul hayati dunya wallahu indahu husnul ma'a. Saboda haka ya ambaci abubuwa da yawa. Shi yasa zaka samu komai yawan shekarun mutum sai ka samu yana son waɗannan abubuwa. Za a ga dattijo a masallaci da kere yake taki, idan da zai aure amarya ko wata bazauran da bata daɗe ba, irin sakin wawan nan, zai ga shekara ɗaya shekara biyu sai ka je an ce gashi tana da ciki za a yi suna, ko ba haka ba ne? Amma an yi sallah da kere yake taki. Eh, to kaga me ya faru? Saboda zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i su ne na farko. Wani lokacin an ambaci abu da farko yana da ƙarfi ne, yana da tasiri. Kuma wannan ba abin mamaki ba ne. Eh, saboda ba abin kunya ba ne. Kwarai da gaske. Ai Usman bin Affan radiyallahu anhu wata rana an yi sallah masallaci, bayan an yi da sallah ya dubi wani babban sahabi, shekaru sun masa yawa. Yace ni fa na ga kaman kwanan nan ni ban gane maka ba yadda abubuwa suke tafiya. Yace ko za mu nema maka wata yarinya ce wanda za ta daɗa kintsa maka al'amarin ka? Dama haka ne. Saboda haka sai ga mai shekara 70 ko 80 ya auri bazauran da bata daɗe ba, kuma sai ga sun haihu. Kuma wani abin mamaki ma ka ga ɗan yana kama da shi. Duk ‘ya'yan da ya haife su da farko sai ga ba su kama da shi sosai, sai wannan da ya zo a ƙarshe-ƙarshe. A ba na ce a yi dogon bincike ba ne. Dun na ga liman yana ta dariya. Allah ta'ala ya taimake mu. To saboda haka in an ce zamantakewa, babban abin da ake dubawa abin da ya shafi aure. To a nan gashi ya ambata mana. Ina ganin babu laifi mu karanta a gurguje. Yace kanat fil arabi awsatun mutanawwi'a. A cikin Larabawa akwai ɓangarori daban-daban na mutane. Taktalifu ahwaluha ba'dha min ba'd. Halayensu yana bambanta kamar yadda mu ma muke. Idan ka duba za ga akwai tabaka, akwai manyan mutane. Su ma manyan mutane sun kasu kashi-kashi, don akwai masu kuɗi, akwai masu mulki, akwai masu shekaru da dattaku, akwai masu mutunci. Sannan a cikin manyan ma har yanzu akwai manyan 'yan iska, ko ba a samu? Akwai manyan matsiyata, su ma da group ɗinsu daban. In ka zo 'yan tsaka-tsaki su ma ana samun tsaka-tsaki, haka har ka zo can ƙasa. Da su ma Larabawan haka ne, kowane community idan ka je sai ka samu ɓangarorin mutane haka suke. Shi ne abin da yake fala mana nan. Fakanat alaƙatu rajuli ma'a ahlihi, amma alaƙan mutum tare da iyalansa fil ashrafi, musamman cikin manyan mutane, ala darajatin kabira, wato bisa ainihin daraja ce mafi ɗaukaka, min ruqi wa taqaddum, na ainihin ci gaba da wayewa. Wa kana laha, kuma mace ta kasance tana da min hurriyatil irada, tana da yanci na manufanta. Wa nafadil qawlil qist al awfar. Sai dai ku biya hankali, nan yayi amfani da wasu kalmomin Larabci masu nauyi, amma an kana yawan maimaitawa zai maka laushi. Na'am. Wa nafadil qawlil qist al awfar, da kuma zartarwan zance na adalci wanda yake mafi cika. Wannan ana son a gwada mana cewa mata suna da sayin a gidajen manyan mutane, ana ba su daman su. Wani lokaci sai ga uwar gida ko matan gidan ita za ta yanke hukunci, shi kuma duk matsayinsa ya yi shiru. To waɗansu ana samun an yi ba daidai ba za su ce ba daidai ba ne. Wasu manyan mutane kuma shiru za su yi, ko ɓarna ne sai su yi shiru saboda tsaban sakaci da lalacewa. To ba a son haka, ka ba da mace ‘yancinta.
Ta ce kaza da kaza da kaza, ka nemi shawarinta. Ko kuma mata da Allah ku menene ya kamata, in suka faɗa in daidai ne ka ce babu laifi, sai goyi baya, in ba daidai ba ne ka musu gyara. Amma dai a ɓangaren manyan mutane na Larabawa, wato mace tana da yancinta. Sai dai kawai problem ɗin da ake samu mafiya yawa matansu ɗaya ɗaya ne. To mai mata ɗaya in ma bai bata dama ba, mawa zai ba da dama? Eh, ina tambaya ne, ko akwai wani mai mata ɗayan da zai amsa mu? Amma in ya kai shekara 30 ko 40 da mata ɗaya, shine zai ba da amsa. Ba sabon shiga ba. Eh. Abinda mata ta faɗa shine mace mai abun nan mai mace guda ɗaya, amma duk da haka ko an kai shekara 40 ko 50 ko 60 ne, akwai inda za su yi daidai, akwai inda ba za su yi daidai ba. Amma dai kada a takura su. Wa kanat mutarama, mace ta kasance a bar girmamawa ce, in ka ji an ce mutarama ana girmama ta. Masuna kuma an tsare ta, ko kuda ba a son ya taba ta. Akan mace tusalluduna hasuyo, ana zare takubba saboda mace. Daidai waɗansu suna zare takobi ne saboda su kare mace, su kare mutuncinta, ita tana da rauni. Gai mace tana da rauni. Shi yasa ake cewa in an wulaƙanta mace yadda ya kamata a ɗaga jijiyoyin wuya yana da kyau, kuma nan ya kamata a tsananta. Amma in namiji ne aka wulaƙanta shi, shi wannan zai iya maintaining din wannan, amma banda mace. Saboda haka a fi tausaya wa mace, shi yasa suna zare ta kubba saboda mace. Na wato raqu dima, kuma ana zubar da jini saboda mace. Addima a nan jam'i ne na jini. Eh, Sakkwatawa suna ce jina ne, mu kuma babu abun nan, sai dai kawai ƙarfi da yaji a ce jinaye. Dai amma ba jam'in jini ba ne. A normal Hausa standard one, kaman babu jam'i na jini. Amma wato raqu dima, wa kana rajulu, a wancan lokaci na zamanin jahiliya, idan namiji yana son idza arada an yumtadaha, idan yana son a yaba masa, bima lahu fi nazaril arab, wato da abin da yake tare da shi a cikin nazarin Larabawa, al-maqama sami, wato zai hau matsayi ne mafi ɗaukaka min alkaram wajen kyauta wa shaja'a da ainihin wato ƙwazo wajen yaki. Sannan kuma abu na gaba sai wajen mutunta mace. Mun karanta a can baya, shugabanni suna yin kyauta saboda su samu su mallaki zukatan mutane, kuma abin da ake so kenan. Yasa ta wani ɓangare ba a son a samu shugaban da baya da kwabo. Eh, saboda akwai abin da zai taso ya rasa yaya zai yi, sai ya roƙa. Idan shugabanku mai yawan roƙo ne babu daɗi. Saboda haka an fi son a samu wanda yake da hali zai yi amfani da abin da ya mallaka. In babu kuma to sai a haƙura a haka. Tun da dama waɗancan suka ce walam yu'ta sa'atan min al-mal, qala inna Allah astafahu, Allah shi ya zaɓe shi, wa zadahu bastatan fil ilmi wal jism, wallahu yuti mulkahu man yasha, wallahu wasi'un alim. Wanda Allah ya zaɓe shi yake ba shi mulki. Wancan an zaɓe shi suka ce bayi da dukiya, aka ce haka Allah ya zaɓe shi. Amma kuma sai Allah ta'ala ya ba shi ilimi na musamman, sai ya ƙara masa ilimi, kuma sai ya ƙara masa faɗin jiki. Saboda haka in ka gan shi sai ka razana. Eh, tun da wani lokaci in ka ga shugaban ɗan feret haka kaman ka hure shi, ai duk maganganun da yake bayarwa ba za ka saurare shi ba, ko ba ka ba ne? Amma in ka gan shi Guidiguir, wani lokaci yana umarni kawai za ka ce wannan fa in yayi haka zai gama da ni. Eh, abin da aya ta ambata kenan, wallahu yuti mulkahu man yasha, wallahu wasi'un alim. Na'am.
To ana son shugabanni su ringa kyauta, sai kuma a shaja'a. Ina jin kwanakin baya mun ambaci Antara bin Shaddad. Yace wala ka shahidtu, ya ce lalle ni ɗin nan ina halattan alwaqa'iqa kullaha wa ifu indal magnami. Shi zai yi yaki, ya ce a faɗa wa wanda yake nema, ya daɗe yana nema an hana shi. Saboda shi a cikin Larabawa ya fito baki ne, ita kuma Balarabiya ce farasol, ya daɗe yana neman ta. Ya ce to ki tambaya ko ku ba ta labari, ina halattan wajajen yaƙi waje mai tsanani, in ma ba ganni ba ya da'una an tara warrimahu ka annaha. Ya ce suna kiran an tara, suna ina an tara yake. Ya ce a lokacin masu na yaƙi da takubba duk idan aka ɗaga su jajaye ne wur saboda jini, ya ce a lokacin ake kiransa. Ya ce to ina halartar irin wannan yaƙi. Ya ce bayan an ci nasara ana tara ganima, bayan an tara, ya ce ni kuma a lokacin da ke tafiya ba na sauraron ganima. So a wajensu babban matsayi ne mutum ya kauce ma ire-iren waɗannan abubuwan duniya. Ya ce to a ba ta labari shi ɗin nan yana da mutunci na asali, kuma yana daga cin abin da ake yabawa. To bayan waɗannan abubuwa guda biyu ya kawo mana su a matsayin misali ne, ya ce walam yakun yukhatabu fi mu'zami awqatihi illa al-mar'a. Saboda haka ba a yaba masa ko a zuga ma ɗan adam musamman namiji sai ta wajen ɓangaren mace, yadda ya mata lawainiya, yadda ya mutunta ta, yadda ya girmama ta. Shi yasa za ku ga duk mafiya yawan gine-ginen da ake yi na gidajen da ake zama saboda mata ake yi. Amma su ya kamata su yi hankali su kuma. Namiji yana waje yana shan wahala, shine mai wahala a waje. Dole ne ka gina mata waje mai kyau. To ina za ka samu kuɗin da za a gina mata waje mai kyau? Ba sai ka yi wahala ba. Dole ka bata abinci mai kyau tunda tana haihuwa. Tunda naƙuda an kasa kashi 100 aka ce za a ɗora maka kashi 1, ka rinka nishi kenan shekara da shekaru. Amma ita ta ɗauka. To ai ko ba ta haihuwa akwai waɗansu matsalolin da suke haɗuwa da mace wanda suke raunana ta. Don haka a ɗaya ɓangaren tana buƙatar lafiyayyen abinci. Kaga da safe kamar misalin a ce in baka samu madaran gari ba, a ce da madaran fake kullum tana shan na ruwa, in babu ga na gari. Ga kwai koda guda biyu. Idan aka ce ga kunu nan to shi ma ya kamata a zuba madara a ciki. Abincin rana da nama ko da tsoka guda uku ne. Da daddare kuma irin jefi-jefi din na irin farfesu na kai, na kafa, na menene haka, domin saboda ta samu lafiya. Kamar yadda kai ma kana aikin wahala wani lokaci ya kaka ratse, akwai inda kake ratsewa, goba ka ba ka ci mai kyau sannan ka dawo gida. To kaga ina za ka samu kuɗaɗen da za ka sayi abinci mai tsada ko abinci mai kyau wa matarka? Ai dole sai ka yi aiki, sai ka wahala. To ka tambayi masu gida musamman waɗanda suke da 'ya'ya da yawa, irin ɗawainiya da suke ciki. To idan mutum yana yin waɗannan abubuwa ma iyalansa, to su Larabawa suna yaba masa, suna yaba masa. Saboda haka wannan a taƙaice ya gwada mace tana da muhimmanci kenan. Wa rubbama kanat almar'atu idza sha'at, wani lokaci kuma mace in ta ga dama sai ta hada rigima. Jama'atil qaba'ila lis-salam, wani lokaci tana iya hada kabilu wajen zaman lafiya. Wa in sha'at, idan ta ga dama, ash'alat bainahum naral harbi wal qital, in ta ga dama kuma ta kunna wutan yaki da fitina. Da wani lokaci ana iya samun irin ‘yan matan nan musamman ‘yan makaranta idonsu ya buɗe. Wanda ya je hira ta ce tana tare da shi, wani ma ya zo hira a ce ana tare da shi, wani ya biyo ta wajen babanta Ta ce ta amince. Wani ya biyo ta wajen yayanta, ta ce ta amince. Ita kuma ta je ga ɗau, akwai wanda ta saba da shi, yana taimakonta, yana mata bayani. Eh, misali. To gaba ɗaya duk sai ta rikita su. Kuma ko malami ne yake neman ta, sai ta rikita shi a irin wannan yanayi. Tana iya hada su fada. Wata za ta ce ka zo lokaci kaza, sai ya zo kuma sai ta ce ma wani shi ma ya zo. To ra'ibal guda biyu sun haɗu a ƙofar gidan ubanta, ko ra'ibal guda uku, ya za a kare kenan? Manema guda uku. Ni dai na san da yayinmu idan mutum ya je hira, wani ma ya zo, sai ta ba shi haƙuri. Eh, ko a ce ma wancan, sai ta je wajen wancan ta ce, don Allah ka dan yi haƙuri, bari in gama da wannan. Sai ya tsaya ya kafa kekensa yana tsaye, ko ba ka ba ne mallima? Wannan ma fa wanda yake zuwa hira da keke, shi ma fa ya kama kasa. Don a wancan lokaci ba kowa ne ke da keke ba, ƙwarai da gaske. To amma kaga yanzu ai ina jin anya za a zauna lafiya kuwa? Ai ba za a zauna lafiya ba, don wani ba zai iya haƙuri ba. Kai kana cikin gida kawai sai ka ji an kaure da faɗa a ƙofar gida, sai ka fito kana ƙoƙarin rabawa. To su ma zamanin jahiliya mata suna yin haka. Wa ma hadha kullihi, duk da waɗannan gaba ɗaya, faqad kana rajulu, lalle ana lura da namiji, yutabaru, ana lura da shi bila niza, ba tare da jayayya ba, shine ra'isul usra, shine shugaban family, shugaban zuriya gaba ɗaya. Saboda haka komai lalacewa, mai gida dai mai gida ne, kamata yayi ya riƙe kambun sannan, kada ya bari mata su yi masa wasa da kambunsa gaskiya. Eh, kuma ba a ce a takura su ba. Na wa sahibul kalimati fiha, kuma shine ma'abucin kalma guda ɗaya. Amma duk lokacin da za a zo neman auren yarka, an turo dattawa suna magana da kai, sai ka ce bari in zo. Wato sai ka je cikin gida kun tattauna da hajiya, kuma mai yiwuwa ma da ka je sai ta hauka da faɗa. Su kuma dattawan da suka zo wajenka suna ji, ta gama faɗa maka ƙananan maganganu. Ƙarshe ka ce mata, hajiya ke haƙuri, maganan auren nan ne, yaushe za a sa? To in yaushe za a sa, wai hajiya ita take gado ko kujeru? Waye mai jin jiki idan za a aurar da ya? A'a, wane ne waliyi? Kun gani? Mace babu yadda za a yi ta zamo waliyi ko na kanta ne. Abinda annabi ya faɗa kenan. Shi yasa duk yadda mace take son ta auri wani, in dai waliyinta bai amince ba, wallahi babu yadda ta iya. Yasa ya ce ala unabbiukum bitaysil musta'ar. Bitaysil musta'ar. Saboda haka matan da za ta je ta aurar da kanta, ai wannan bala'i ne. Saboda haka karuwa ita ce take aurar da kanta. Komai girman mace, komai matsayinta, dole sai an samu waliyinta, sai dai mai da ƙarfin iko. Saboda yanzu misali, idan yarinya ce wanda ta je ta yi karatu mai zurfi, mai yiwuwa ko har ta zama dokta, ba ta yi aure da wuri ba, aka zo aka bata kwamishina ko tana wani ma'aikata tana da kuɗi, sannan kuma ga babanta ainihin mahaifi, in baya nan ma ga ƙanin babanta ko yayan babanta uwa ɗaya uba ɗaya, ko ga yayanta wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya. To amma kuma sai Allah ya kaddara duk talakawa ne. Su idan ta zo ma fadanci suke mata. Uban tambaye da ta cewa, sai ce wai me kika ce? In ta nemi su ba ta shawari, sai su ce ai abin da kika faɗa shine. Wani lokaci mutum yana iya dafewa ya koma haka saboda tsaban talauci, to wallahi kar ka yadda. In kai babba ne, babba ne. Saboda haka akwai inda in aka zo maganan kuɗi wannan kai ba za ka yi abin nan ba, ba za ka sa baki ba, amma kuma za ka faɗi abin da ya kamata. Ko bai kamata rashin kuɗi ya wulaƙanta ka ba, bai kamata wani mai kuɗi ya zo ya wulaƙanta ka ba. Saboda haka in ta zo ta ce ai wane ne yake nema na wane, muna jefa ana magana dan iska ne, ba za mu goyi bayansa ba.
Kar ka yi tunanin babban rigan da take ɗinka maka mai aiki, ko wani ɗan abin cefanen da take baka, tunda daman dole za a samu wannan. To yana da kyau ka yi rigenin ɗin ainihin matsayinka na asali. Saboda haka ana samu a zamanin jahiliya za ga mutum mai gida shine shugaban dangi gaba ɗaya, kuma shine mai faɗin magana ta ƙarshe. Wa kana irtibatu rajuli bil mar'a bi aqdi zawaj. To amma ta ina namiji yake haɗuwa da mace a al'adan jahiliya? Kullu aure. Kun ga nan su sun yi ƙoƙari sun kiyaye, saboda akwai burbuɗin addini da suke tafiya da shi. Amma kun sa a ƙasar nan akwai wanda yake kawai sabawa, in ka saba da mace shikenan. Akwai ma wanda sai ta haifi yaya nawa ne sannan daura aure? Yaya uku ne ko biyan ne? Wannan kyakkyawan iri ne. Akwai wanda kuma sai sun yi soyayyan su na shekaru, na waɗansu shekaru tukuna, sannan sai a daura musu aure. Amma a tsarin musulunci ba yarda da wannan ba. Ko da yake na neman aure ba hana ka ba. Neman aure ba? Ba hana ka ba. Soyayyen neman aure. Ai in babu soyayya ma ai ba a so a kulla aure. Tunda annabi ya ce ku auri waɗanda suke kaunanku kuma kuke kaunansu, kamar yadda aya ta ambata. Sai dai kuma a bi ka'ida. Wani za ga yana neman wata, ya ɗauki nauyinta, ta rubuta jarabawan WAEC da NECO ko NABTEB da ainihin JAMB, ta shiga university, ya ɗauki nauyinta, bayan ta gama ita kuma ta riga idonta ya buɗe, ta ce ba ta son sa. Sai ka ji ya zo yana ce zai yi lissafin kuɗin da ya kashe. Da uban wa ya ce kashe wancan kuɗin? Wa ya sa ka? Ai ba za ka ba. Ba kai gaje ka sa kanka ba, saboda kana neman a baka. Eh, kuma mace in aka ɗauki kyauta irin wannan aka bata, haramun ne ta karɓa? Ai ba haramun ba ne ta karɓa. Da wani zaga wanda kake yi ka je ka kai wa babanta kyauta ka abin nan, ai duk wannan kana yi ne dama don ka nemi matsayi, ba don Allah ba ne. In ka samu shikenan an biya ka, in baka samu ba fa sai ka ci haƙuri. Eh, shi yasa kun gani a yadda nake fahimta, duk mutumin da ya zo ya ɗauki ɗawainiya sai ya ce ai bai yadda ba, tunda ba za a bashi ba sai ya je kotu, to daman tuntunin wannan surukin dan iska ne, don bai cancanci ma a haɗa alaka da shi ba gaskiya. Na'am. Sannan babu laifi don an baka dama ka zo ka yi magana da yarinya, amma sai dai a tsari ba a son a ɗauki lokaci, ba a son a yi ta ɓata lokaci. Kuma idan za ku yi hira kamata ya samu wani mai wayo, ba a ɗauko wani wawan yaro ba wanda bai san ma me kuke tattaunawa ba. Kamata yayin za ku tattauna kaga ka je har gidansu, don wannan yafi a ce ƙofan gidansu. Ina jin saboda Hausawa suna jin abin da nauyi, shi yasa sai su ce to su ba za su iya zama ba, amma dai ka zo ƙofar gida. Sai mutum ya zo ƙofar gida ya tsaya yana hira, kowa yana bucewa yana gani. Wani lokaci iyayen ma suna gefe a majalisarsu, ko da da daddare ne. Za a gama hira kafin su su watse daga majalisarsu. Amma in sun watse ya shiga ya ce to in kin shigo ki rufe ƙofa, wannan an gama da shi, an gama da shi, ba daidai ba ne. Saboda wani lokaci a ce ana hira ga babban yayanta na wajen, ko ga mahaifinta yana wajen, ai kai ma ba za ka sake ka yi zance ba. Kuma yana da kyau ka ga fiskanta da kyau, ka gani wannan, saboda akwai bambanci tsakanin fiskan ‘yan matan alimari da na gaɗau da na yayo. A fiska akwai bambanci, kamar yadda ake samun bambanci tsakanin ‘yan matan Madina da na Makka. Ko ba gaba ne? Eh, to shi yasa wani lokaci wajen neman aure kaga ba za a ɗauki lokaci ba. Ko ba ce ka yi waɗansu ɗawainiyoyi ba balle daga baya ka zo ka ce a biya ka. Na, saboda haka sai a yi ta kafin zan. Amma dai abin da ake so a faɗa mana, Tun a zamanin jahiliya su Larabawa suna haɗuwa da matayensu ne su zauna tare da su ta hanyar aure, ba wai ta hanyar da ba na aure ba. Sannan kuma ta hata ishrafi auliya'iha, a ƙarƙashin kulawan waliyanta. Kamar yadda muka ambata, akwai babban waliyi ko? Wani lokaci babban wali yana iya ba da dama. Yanzu idan akwai uban yarinya, in aka zo aure shi ya fi cancanta. Amma sai ya ce ma ɗan uwansa ko ƙaninsa ko wane ne ka ba da auren. Wannan ya halatta. Ko da ta ɓangaren uwa ne, wanda yake kawu ne, baya ma layin waliyai. Sai a ce ma kawu ya ba da aure. Ai wakili ne. Ina fata an gane. Amma dai tsarin shari'ar musulunci, duk wanda yake babban waliyi ne, daga kansa babu wani waliyi, to ba yadda za ya aurar da yarinyan ba tare da ya yadda ba. Sai ya amince. Saboda haka in ya sakar ma wani shikenan. Ina fata an gane. Kamar yadda bare ma ana iya ɗauko shi, babu dangin iya babu na baba, an zo za a ɗaura aure sai mu ce to shugaba, yawa tun da kai ne babba a nan, ka ba da auren. Shikenan ya yi. Idan wali ya ba da dama a yi wannan. Na'am, walam yakun min haqqiha an tabtata alaihim, kuma ba ta da haƙƙin yadda za ta balle. Yadda za ta balle, tabtata min alfatti kenan. A ce mace ta balle, wannan sai yan boko na yanzu. Wani lokaci ma waɗansu ba boko ba ne, tsaban iskanci ne kawai. Don wata mace ma in ka ganta ja'ira ko ka ganta ‘yar tawaye, kai zai ka ɗauka ta yi wani karatu mai zurfi, daga nan ba wani karatu mai zurfi ba ne, tsaban ilimin dirama ne. Saboda tsaban ilimin dirama ne. Sai ta yi ta tawaye, Allah ya sauwake. To su a jahiliya, in an samu mace ta yi tawaye haka to za ta zamo kawai ‘yar iska ce, amma ba za ta ki ba. Kuma waliyai su suke zaɓen wa mace ainihin miji, saboda an ɗauka cewa su waɗannan yaran ‘yan mata kamar ba su da wayo, wawaye ne, ba su da cikakken hankali na waye cancanta su zaɓa. Shi yasa waliyai suke kashe kunnuwansu, suke samun rahoto iri daban-daban. Dalilin da ya sa ma aka ce ya halatta a yi gulma ga duk mutumin da ya zo, ku yi gulman duk mutumin da ya zo yana neman auren ‘yarku. Ya halatta ku yi gulma da annamimanci wajen binciken sanin asalin halayensa. Ƙwarai da gaske. Saboda yanzu za a zo a ce maka shikenan ga Abdulkadir ya zo yana nema, Abdulkadir ɗin nan ɗan wane ne, a wace anguwa yake, mecece sana'ansa, suwaye abokansa, yaya ɗabi'unsa. To akwai tambayoyin da in ka yi ma wanda ya zo neman masa auren ba zai iya bayani ba. To me ya kamata ka yi? Sai ka ɗauki matakai. Kana ganin sa ya wulka, sai ka ce, ah, ka gane wannan yaron da ya wulka? Ai wannan ɗan gidan wane ne? Awa, daman ka san shi ne. Eh, ya taɓa satan akuya. To kaga ka samu point a nan. Ai, ya taɓa satan akuya, to sai ka nemi. Eh, amma fa wannan ba daga nan a riga an lalata masa al'amarinsa. To dama haka ake yi. Ya za ka ce ya halatta a yi gulma, wato saboda neman information akan ire-iren waɗannan, duk kana ji a faɗa hannun da bai kamata ba. Kuma annamimancin da nake magana shine annamimancin zaka je kana cewa wane da Allah je a je a binciko mana yaya yake, ku je ku dan takale shi ko yaya abin nan, domin saboda a gane yadda halin sa yake. Allah ya taimake mu. Bainama hadhihi halul ashraf, ya ce mala ya ce wannan shine halaye na manya, na manyan mutane a cikin Larabawa zamanin jahiliya. Kana hunaka fil awsat al ukhra Sai dai kuma a sauran ɓangarorin akwai anwa min al-ikhtilaf, akwai wani yanayi na cuɗanya bainar rajuli wal mar'a, tsakanin namiji da mace. La nastati'u an nu'abbira an, ya ce mu a nan ba za mu iya fassarawa ba illa bid'ara, sai dai da rashin kunya, wal majun da hauka, wal sifa da iskanci, wal fahisha da alfasha. Yasa ko da a makarantun mu abubuwa da yawa suna faruwa, sai an yi a hankali, sai an yi a hankali. Tunda yanzu yarinya in ta zo daga nisan duniya, ta zo ta zauna, ta kama ɗaki a cikin gari, za ta kai har ƙarfe 12 tana karatu a waje, suna zaune da wani namiji, iyayenta suna nisan duniya, waɗansu ma suna nan kusa, wata tana ta iskancinta. Shi yasa wannan yake cewa zamanin jahiliya akwai haka, amma babu amfanin a kawo shi a nan, kamar yadda mu ma muna da irin wannan. To shi yasa mu muke ce yana da kyau a sa ido wa 'ya'ya maza ma ba mata ba, saboda kar mutum ya je ya lalace, saboda in ya daɗe yana ɗaukar mummunan ɗabi'a, gyara shi yana da wahala. Allah ya sa mu dace. Na'am. Rawal Bukhari, Imam al-Bukhari ya ruwaito labari wa gairuhu da ainihin walinsa daga cikin malaman hadisai. Ana Aisha radiyallahu anha, hadisin da ya ba da labari daga Nana Aisha, Allah shi kara yadda da ita. Da ce inna nikaha fil jahiliyya, aure a zamanin jahiliyya, kana ala arba'ati anha, ya kasu gida hulu. Saboda haka akwai wanda musulunci ya yadda, akwai wanda musulunci bai yadda ba. Da yake hadisin yana da tsawo, kuma ya haɗa mana hadisai kaman guda biyu ne ko guda uku waje guda. Bari mu karanta. Wa nikahun minha, akwai auren da nikahun nasil yau, irin auren mutane a yau. To wani aure ne namu na yau na musulunci? Zamanin da Nana Aisha radiyallahu anha take faɗin wannan hadisi, tana faɗi lokacin musulunci ya zo ya yi ƙarfi. Menene tsarin auren musulunci? La nikaha illa bi waliyin wa sadaqin wa shahidai adlin. Babu aure sai idan an samu waliyi, sai an samu sadaki, sai an samu shaidu mafi karanci guda biyu, sai an samu siga. Saboda an samu waliyi, waliyi kawai ba haka za a yi abin nan ba, akwai siga. Kuma ko kurma ne, ko bebe ne, akwai yadda zai gwada amincewansa ko rashin amincewansa. Sannan ga ma'aurata guda biyu, ga ka'idodi, sannan sai a bashi a karɓa masa ko ya karɓa da sadaki da komai. Wannan shine aure na yau na musulunci. To zamanin jahiliya ma suna da irin wannan. Yaktubu ar-rajulu ila rajuli waliyatahu aw ibnatahu. Wato namiji zai nemi aure a wajen ɗan uwansa namiji, zai nemi auren waliyatahu, waliyarsa, aw ibnatahu ko yarsa. In aka ce waliyarsa ana nufin ko kanwansa ko yar uwarsa wanda aka ba shi dama ya aurar da ita. Fa yuzdiquha, sai ya bata sadaki, summa yankihuha, sannan sai ya aure ta, kuma sai an yi siga. Kun ga wannan shine aure na farko. Wani kahun akhar, to ga wani aure daban na biyu kenan a zamanin jahiliya. Kana rajulu yaqulu limra'atihi, mutun ne zai ce wa matarsa, idza tatahharat min tamfiha, idan ta yi tsarki daga al'adanta, jinin al'ada. Kun san idan mace tana da ciki ba za ta yi haila ba. Nadiran ake samun mace tana da ciki ta yi haila. Alaman shigan ciki shine mace jini ba zai zo mata ba. Amma in jini ya zo babu ciki. In jini bai zo ba to ciki ya shiga. Su mata suna ganewa. To wannan irin auren yadda ake yi shine mace idan ta yi tsarki In jini ya zo mata ta yi tsarki, kun ga tana fresh kenan. Sai mijinta ya ce, to ni albarka nake nema, tunda ina neman ɗa mai albarka, na baki dama ki koma gidan liman. Liman ya daɗe ana gwagwarmaya da shi, liman ya yi wa'azi ya karantar, liman ya san Kur'ani, to ki je na ba da kema liman na 'yan watanni. Wannan na buga misali duk da kasancewa ba misalin da za a wannan ba ne, amma dai za a fi ganewa. Saboda haka sai ta je gidan liman, sai ta zauna a gidan liman. Liman ya waiwaice ta, in an kwana biyu ya waiwaice ta, in an kwana biyu ya waiwaice ta. To kun ga in ta samu ciki duk yadda za a yi za a haifi kamar liman ne. Albarka yake nema. Wannan na buga misali da haka saboda akwai malaman addini, akwai shekunan da suka zo suna yin haka. Matan da ba nasu ba sai a ba su saboda ana neman albarkansu. Amma su a wancan lokaci, mutumin da yake jarumi, shi kaɗansa yana iya tarwatsa mayaka kaman 50. To shi ne ake tara masa mata. Saboda kowa yana son a ce maniyin wannan jarumin ya shiga cikin matarsa, a samu ita ma ta ɗauki ciki ta samu jarumi kamar wannan. Su zamanin jahiliya abin da suke, su kuma suna ganin wannan daidai ne. Saboda haka daidai ne a wajensu. To ko da malaman da suke tara matayen almajiransu suke ɓuɓɓurma musu ciki, a lokacin da ake yin haka su sauran suna ganin cewa hakan laifi ne. Ai su suna ganin albarka ne. Eh, albarka ne. Wani ma sai a gayyace shi ya je wani gari kawai sai mata su yi layi. Amma ina jin akwai wani jiko da ake bayarwa ko ana halawa da tsimi ne. Allah ya kyauta. Eh, to a zamanin jahiliya ma akwai irin wannan. Shine kana rajulu yaqulu limra'atihi, mutun zai ce wa matarsa idza tatahharat min tamsiha, wato idan ta yi tsarki daga taɓa ta da yayi daga al'ada, ya ce arsili ila fulanin, ki je wajen wani, fastabdi minhu, ki je ki ta kwanciya da shi. Wa yataziluha zawjuha, mijinta zai nisance ta, wala yamassuha abada, har abada ba zai sake saduwa da ita ba, hatta ya tabayyana hamluha, har sai cikinta ya bayyana min zalika rajuli, daga wannan mutumin da yake neman albarkansa, allazi tastabdi'u min, wanda take kwanciya da shi. Fa idza tabayyana hamluha, idan cikinta ya bayyana, asabaha zawjuha idza ahabba, tunda already ta riga ta ɗauki ciki shikenan, sai ta dawo wajen mijinta in ya ga dama ya sadu da ita. Wa innama yaf'alu zalika, ana aikata haka ne ragabatan fi najabatil walad, saboda ana son a samu ɗa mai ƙwazo. Saboda haka sai masu ƙwazo ne, kamar yadda na buga misali da ainihin jarumawa, su ne yake tara musu mata haka. Wa kana hadha nikah, wannan irin aure yusamma nikahul istifda, suna kiransa auren kwanciya a zamanin jahiliya. Su a wajen su ba matsala ba ne, in ka samu haka ma ci gaba ne. Wani kahun akar, sai wani aure kuma na uku, ya tami'u rahatu duna al-ashara, za a samu mutane su haɗu amma ba su kai 10 ba. Fa yadkhuluna ala al-mar'ati kulluhum yusibuha, dukansu za su sadu da mace guda ɗaya, dukansu. Fa idza hamalat, amma idan ta ɗauki ciki, wa wada'at, ta haifi abin da ke cikin, wa marrat layalin ba'da an tada abin nan, ba'da an tada hamlaha, aka samu waɗansu kwanaki, yaro wato ya ɗan fara wayo kenan bayan haihuwanta, arsalat ilaihim, su waɗannan mutane da ba su kai 10 ba, waɗanda suka mata cikin, tunda ba san waye ya mata cikin ba, daman suna rubuce suna lissafe, sai a kira su. Falam yastati rajulun minhum an yamtani'a, ba wanda ya sai ya ce ba zai zo ba, sai dai in bai sadu da ita ba. Hatta ya tami'u indaha, har sai sun taru.
In suka taru a wajen ta fataqulu lahum, kuma zaman akwai shugabanni suna nan, wannan ka'ida ce kawai dole ka yadda a haka, su al'adansu ne. Sai ta ce musu kad arabtum allazi kana min amrikum, ai kun sani ko? Eh, Zaharaddin ko baka sani ba? Malam Abdulkadir ko baka sani ba? Malam Arama. Eh, ta kikkira sunayensu, ai ba wanda zai mutu. Eh, kowa ya sani. To in ta lissafa su ko ta kiraye su ta faɗa musu haka, sai ta ce to waqad walittu, ta ce to na haihu, waqad walittu ko waqad walattu, wannan lugatun ukura, waqad wada'tu, wato na haihu. Sai ta faɗi abin nan din ainihin walada, walada, walada ko walida, eh, fa'ala au fa'ila. Wa huwa ibnuka ya fulan. To lokacin da ta zo ta tara su duka, to a wannan ka'idan al'adan ita ce mai yanke hukunci. Je to Malam Aminu, Malam Zaharaddin, Malam Usman, Malam Shagamu. Eh, sai ta ce to wannan ɗan da aka haifa Malam Shagamu naka ne. Sai ka ce yawo marhaba marhaban bil walad, sai karɓi naka tafi. Amma yaushe aka daura aure? Kuma wannan ya je ya sadu da ita, wancan ya je ya sadu da ita, wancan ya je ya sadu da ita. Ko da yake auren karuwa idan ta tuba ba haramun ba ne. Inda ta tuba ba haramun ba ne. Saboda amma ba auren sun suka tuba ba mamaki ba za su bar karuwancin ba. Eh. Kuma da masu da'awa ya kamata su fada da wannan abin nan din. Amma su kwamitin da'awa su fara auren, ina kana cikin yan kwamitin da'awa ko? Eh, wani lokaci kun ga ko a al'adarmu, misali yanzu da Malam Ali Shagamu limamin masallacin nan zai auri mace ya sake ta, ni kuma in aure ta, mu zo gashi yanzu muna karatu, ina karatu kuma ina aurenta, shi kuma yana gefe da littafinsa yana dubawa, ina tuntube kaɗan zai ce kayi kuskure. In na gyara na ce ba haka ba ne, ce ba haka ba ne. Wanda suka san abin nan za su ce a'a ba za mu bar wannan abu ba don. Eh, ni ma sai in bari sai ya zo ya yi karatu ya ja sallah, ana sallama sai in tashi in ce ai, in ce liman fa yayi taɓargaza. Amma kun san ba zan tashi in juya shi yana baya nan ni in juya ina kallon mutane ba. In ya tashi zai shaƙo ni ta baya. Eh, kamar yadda ake ba da labari, liman ne ya auri mace sai ya sake ta, bayan ya sake ta sai ladan ya aura. Da ladan ya aura aka zo ana ce a daidai liman bayan an tada abin nan sallah, an tada ya kama yana ce a daidaita sahu, yana bi yana bi ya ce a daidaita sahu. Ashe ladan bai tsaya ba, ya ce kai ladan ka daidaita sahu, ya ce kullum kai kake bata mana sahu, wallahi ka daidaita sahu. Ya ce shi yasa ake ɗiban ladanai jahilai ba san komai ba. To yanzu wai ina laifi, tunda malali ya aure budurwa, da ya aure ta zaman bai yi ba ya sake ta, ni kuma sai na ga ina da sha'awan aure ta, kuma ni sai na aure ta, yanzu yana karatu ya ce mini na yi kuskure, ina ruwansa, menene laifi na? To amma kaga zamantakewa yana da wuyan sha'ani. Wannan wai na kawo misali ne wanda misalin duka aure aka yi ai ya tabbata, ko ba ka ba? Akan wanda kawai wannan zina yayi da ita, wannan yayi zina da ita, wannan yayi zina da ita, wannan kuma kai ka zo har yanzu a ce ka san ga waɗanda suka yi zina da ita kuma ka aure ta, ai za ka ji wani iri.
Yana da nauyi ƙwarai da gaske. Amma dai a musulunci duk karuwancin mace idan ta tuba, wannan babu laifi a aure ta. Allah ya samu dace. To kun ji irin wannan auren. To sai wanne kuma? Eh, wa qad walittu fa huwa ibnuka ya fulan, danka ne ya kai wani. Wa tusammi man ahabbat minhum bismihi, sai ta ambaci wanda take so da sunansa daga cikin su. Sannan kuma wa yulhaqu bihi waladuha, saboda haka sai a riskar da yaron ga wannan kuma a ce dan wane. La yastati wa an yamtani minhu rajul, mutumin ba zai ce bai yadda ba. Wa nikahu rabi, ga aure na huɗu, ya tami'u nasul kathir, nan mutane da yawa ne za su taru. Fa yadkhuluna ala almar'a, sai su yi zina da mace, kowa zai je yi zina da ita ko ya sadu da ita. Kun san mu za mu ce ya yi zina da ita tunda babu aure, amma su a wajensu zai je ya sadu da ita. Saboda me? Saboda ba za su kira shi zina kai tsaye ba. La tamtani'u mimman ja'aha, duk wanda ya zo ba za ta hana shi ba. Ko da yake wa hunnal bagaya, asalin waɗannan suna yake kiransu karuwai. Kunna kuma sun kasance ya sibna, suna kafawa ala abwabihinna, a bisa kofofin ɗakunansu ko gidajensu da suka kama haya, rayatin tutoci a wancan lokaci zamanin jahiliya. Duk wanda ya gani ya san tutan karuwa ce, to yana iya shiga, in babu wani shikenan sai ya shiga shi ma yayi sai ya fita. Takunu alaman, wannan tuta din alama ce. Faman aradahunna, duk wanda yake so ya sadu da su, dakala alaihinna, sai ya shiga wajen su yayi. Fa idza hamalat ihdahunna, idan ɗaya daga cikin karuwan ta samu ciki, wa wada'at hamlaha, kuma ta ajiye cikinta ta haihu, jama'u laha, su waɗannan masu shiga wajenta sai su taru, saboda tana makin. Na'am, wala'u lahumul qafa, sai su kira alqafa. Alqafa shine wanda yake lura da mutane, ya ce wane yana kama da wane, saboda haka wane na wane ne. Shi alqafa idan ya zo, in ya kalli wannan zai ce kai wannan ba mamaki kai babarbaren yayu ne. In ya kalli wannan zai ce kai ba filatanin kilbori ne. In ya kalli wannan zai ce kai ba karkaren almari ne. Ko kaza, misali, na kawo misali ne. Saboda yana ganin yanayinka kawai zai gane kabilanka. To musulunci ma ya yarda da wannan. Tunda annabi ya aiwatar da wannan tsakanin Zaidu da Usama, Usama bin Zaid. Zaid yaron gidan annabi, shi fari ne sol. Usama sai fito yana da duhu. Sai suna ce ai ba ɗansa ba ne. Ai kaman kai ne fari sol. Sai aka haifa maka da baki kirin kaman tukunya. Kaman bayan tukunya, kai ba ma tukunyan yanzu ba, irin tukunyan da. Baki kirin. Kaga ai waɗansu za su zo wanda su ba san menene ba, ba san addini ba, sai su zo suna ce ai ba ɗansa ba ne, ya za a iya fito baki. Yadda Allah ta'ala ya ga dama yake halitta. To irin waɗannan maganganun suka yi yawa, shi yasa wata rana sai annabi ya kira kafa, da ya kira kafa ya sa aka rufe Zaidu da babansa, abin nan da ɗansa, aka rufe su banda kafafunsu, kafafuwansu ne kawai aka bari a waje. Shi kafa bai san su ba. Da ya zo sai aka gwada masa kafafuwa guda huɗu. Aka ce ka yi bayani, kafa kawai. Ya kalla, ya kalla. Saboda kun san mutum yana da ilimin abu, ka bar shi da ilimin abu. Ba wai yana maganan kawai gani ne zai yi haka ba. A'a. Ai mai ilimin abu ka bar shi da iliminsa. Shi yasa ilimin abu layin da ba naka ba ka ce za ka shiga ka yi bayani kuskure ne. Ko menene? Da ya duba ya gani ya gani, sai ya ce kai inna hadhihi la qadama, ya ce ba'dhuha min ba'd. Yace waɗannan kafafuwa ne na kasa ganewa. Sashin su sun shiga cikin saki. Wanne ne babba wanne ne ƙarami na kasa ganewa. Sai manzo Allah sai ya fashe da abin nan, sai ya fashe da dariya ko da murmushi. Saboda tunda ya gwada daga ibaransa an fahimci cewa duk ɗaya ne, sai aka ce ai uba da ɗa ne, ya ce haba. Kaga ya tabbatar kenan shi bai san menene ba.
To wannan ana iya samun haka. Sai dai wannan ɗaya ne daga cikin hanyoyi. Amma idan har an yi aure aka haifi yaro, ko baya kama da ubansa da uwansa, ko baya kama da kowa a cikin dangin, in an tabbatar aure aka yi kuma ta zo da shi, to wannan ɗan na ubansa ne. Ba yadda za a raba su. Za mu samu makarin bayani a gaba, saboda wata matsala da zai kawo mana. Na'am. Saboda haka idan an kira kafa, to idan ya zo sai ya fayyace. Thumma alhaqu waladaha billadhi yarawun, sa'an nan sai su riskar da wannan yaro ga wanda suke ganin yafi kama da shi. Faltatathu bihi, sai ta liƙa shi da shi. Iltatat, iltata. Wannan littafi yana da daɗi saboda wasu kalmomin da yake magana, yake kawo mana, wato akwai nau'in larabci take hulluga a ciki. Wadu iya Ibnu, saboda haka daga wannan rana sai a kira shi ɗansa. La yamtani min zalik, shi ma ba zai hannu ba. To kun ga aure guda huɗu a zamanin jahiliyya. Falamma ba sallahu Muhammadan sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bil haqqi, yayin da Allah ya aiko manzo Allah, hadama nikaha ahlal jahiliyyati kullu, sai manzo Allah ya rusa auren jahiliyya kakab, illa nikahal islam yau, sai auren musulunci kawai shine na farko da muka ambata. Wa kanat indahum ijtima'atun bayna rajuli wal mar'a, kuma lallai ana samun haɗuwa daban-daban tsakanin mace ko tsakanin namiji da mace. Taqiduha shifaru suyu, kamar yadda muka ambata a can baya, kaifofi na takubba suke hadawa, wa asinnatu rima, da kuma tsini tsini daban-daban na masu. Wa kana almutagallibu fi hurufil qaba'il, wanda ya samu rinjaye a yaƙe-yaƙe na ƙabilu, yasbi nisa al-makhuri, sai ya kama matan wanda ya rinjaya a matsayin fursunoni, fa yastahillaha, sai ya halatta su ya maishe su bayi. Walakin al-aulad, kun ga waɗannan ƴaƴa, allazina takunu hadhihi ummuhum, waɗanda aka kama uwansu daga baya ta zo ta haife su, yalhaquhumul aru, su kuma wulakanci zai haɗu da su muddata hayatihim, ƙarshen rayuwarsu. Wannan ana faɗin abin da ko da jihadin Sheikh Usman bin Fodio da farko da aka yi shi da kyakkyawan niyya, daga baya abin da ya lalace kenan. Sarakuna suna yin yaƙi ne domin su samu bayi mata da maza, yasa jihadi ya lalace. Wani kuma yana jihadi ne a wancan lokaci don ya daɗa faɗaɗa ƙasansa. Kun ga ba don Allah ba ne. Dalilin da ya sa waɗansu ma a ƙarƙashinsu aka samu waɗanda ba musulmi ba kuma ba yarjejeniya aka yi ba. Saboda kawai a mayar da, ko da za su karɓi musulunci sai a ce a'a, saboda a mayar da matansu da ‘ya'ya matansu su zamo bayi. Wannan masu bincike da rubuce-rubuce daban-daban sun tabbatar da haka. Allah ya sauwaƙe. To a zamanin jahiliya abin da suke yi kenan. Wa kana min al-ma'ruf fi ahli al-jahiliyya, sa'an nan kuma abu ne sananne a zamanin jahiliyya, annahum kanu yu'addiduna to bayna zawjat, mata da yawa, batun mata da yawa ne za a kawo, yana daga cikin al'amarin jahiliyya. Sai dai an gwada mun lokaci yayi, abin da muka fala daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.